Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman bayanai da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kan sabon kontragin mai horaswa Mikel Arteta. Da za mu duba bayanai daga sansanin Arsenal, kontragin Mikel Arteta, 'yan wasa da Arteta yake zawarci da kuma shirin da suke na tunkarar kakar wasa mai zuwa. Daga bisani za mu dubi bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, musamman makomar mai horaswa Pep Guardiola a daidai wannan lokaci. Daga bisani mu shiga sansanin Real Madrid, shirin wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, ina aka kwana kan shirin gabatar da Kylian Mbappe a sansanin Madrid, akwai bayanai ko shakka babu. A Barcelona da zaka ji takun saƙa da yake faruwa dan har yanzu ba a yi rajista wa Hansi Flick ba. Kazalika akwai jerin 'yan wasa a sansanin ƙungiyar ta Barcelona wanda fa yanzu kan ya riga ya tabbata cewar su ma ba su da rajista, kuma kakan wasa mai zuwa akwai rikici ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai ko shakka babu a daidai wannan gabar kafin daga bisani mu dangana Manchester United, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG a daidai wannan lokaci duka a cikin wannan tattaunawa idan har ka kasance tare da ni insha Allahu. Ba tare da ɓata lokaci ba dai tattaunawa za ta fara taɓa alli ne daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal. Amma kafin mu je ko ina dole mu gode Muhammad Khamis, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, da ya lalubo data ɗan jefa mana, ya ce fa shirin tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ya kamata abubuwa su ɗauki ɗumi. Na ce masa ƙwarai da gaske ya kamata. Yace to ga wannan na sa data a ci gaba da ka bayanai a shirin da ake na tunkarin wannan wasan ƙarshe. Nace masa baka da matsala, akwai bayanai daga sassa daban-daban dangane da wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Amma kafin sannan bari mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, mu shiga Manchester City, sai mu dangana ƙungiyar ta Real Madrid domin ka maka bayanai dangane da shirin da ƙungiyar take na tunkarin wannan gagarumin wasa na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mun kawo maka bayanai dangane da sabon kontragin Mikel Arteta, wanda tabbas abubuwa suna tafiya akan seti kamar yadda ƙungiyar take buƙata a daidai wannan lokaci, saboda hankalin ta karkata ne kan sabunta wannan kontragi. Duk da cewar Mikel Arteta kontragin sa ya shiga shekaran ƙarshe, amma mahukunta an bayyana cewar damuwarsu a karkare kakar wasa da a karkare ne kafin su mai da hankalin su kan wannan ɓangare, dan sun san cewar hankalin Arteta ya karkata ne 100% akan fafatukar neman lashe kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi yasa ya saka hankalinsa a wannan wuri, ƙungiyar ta sa hankalinta a wannan wuri, mahukunta suka sa hankalinsa a wannan wuri baki ɗaya, kuma yanzu an riga an karkare shi duka, to yanzu hankalinsa ya koma kan sabunta kontragin Mikel Arteta. A cikin wannan kontragi akwai sabon bayani da ke fitowa na cewa za a ƙara wa Mikel Arteta ƙarfi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da wannan kontragi. Duk wasu hukunce-hukunce da za a yanke musamman ɓangaren 'yan wasansa da yake kula da su, dole ne sai ya bi ta hannunsa kafin a yanke shi. Kuma yana iya ɗaukar hukunce-hukunce masu tsauri a hannunsa ba tare da shawarar kowa ba, a cewar wasu daga cikin bayanai da ke fitowa daga sansanin ƙungiyar ta Arsenal kan wannan sabon kontragi da ƙungiyar ta mai da hankali sosai akai a wannan lokaci domin ganin cewar an sabunta wannan kontragi kamar da bayanai suka tabbatar. Hankalin Mikel Arteta an ce yana Arsenal, yana jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Edu Gaspar tare da mutanensa a sansanin ƙungiyar ta Arsenal suna jin daɗin aikin da Mikel Arteta ke a cikin ƙungiyar. Shi yasa yanzu duka mutanen cikin ƙungiyar hankalinsu ya karkata matuƙa kan yadda za a yi wannan contract ya sabunta. Shi yasa ƙungiyar duka hankalinta yake kan wannan lamari a daidai wannan gabar. An bayyana cewa ko na minti guda Mikel Arteta bai kasance a cikin jerin mutane da ka iya karɓar aiki a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba kamar da bayanai suka nuna, saboda yana buƙatar sabunta kontraginsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna. Babu wani koma baya, ba dogon tunani, dama ya kamata Arsenal ta sabunta kontragin Mikel Arteta. Idan suka kuskure tafi sun yi babban rashi, saboda wannan tawaga da ya haɗa yanzu ya kamata a ce sun ajiye shi ya kasance tare da tawagar nan da wani ɗan lokaci kafin su san shin menene abin yi, ya gama nasa ne ko a'a da sauransa. Akwai wanda na taɓa gaya wa, ina ga tun lokacin da yake shekararsa na uku ne a Arsenal, na ce masa zai sabunta contract kuma zai daɗe a cikin ƙungiyar. Gashi yanzu zai sabunta contract, ana lissafin zai ɗauki dogon lokaci a cikin ƙungiyar, yana iya zama Arsene Wenger na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na biyu idan aka zo ga matakin daɗewa a cikin ƙungiyar idan ka duba lissafin yadda yake. Amma dai bari mu jira mu ga wannan sabon contract mai romo da ke shirin shiga hannun Mikel Arteta, saboda fa tabbas ya tabbata cewar ƙungiyar a daidai wannan lokaci za ta sabunta wannan contract ne tare da ƙarin kuɗaɗen albashi kamar yadda rahotannin suka tabbatar, wanda zai zama mai horoswa a tarihin ƙungiyar ta Arsenal da ya fi ɗaukan albashi kamar yadda ka sani.
Kazalika har yanzu a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, da safe mun fara tattaunawa da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kan Benjamin Sesko. Kwarai da gaske sai ga rahotanni da suka ƙara jaddada cewa Benjamin Sesko nan shine ɗan wasa guda ɗaya da yanzu Arteta yake buƙata sosai saboda inganta tawagarsa. Rahotannin sun bayyana cewa yana buƙatar ɗan wasan baya guda ɗaya, yana buƙatar ɗan wasan tsakiya guda ɗaya a wannan kasuwa, yana buƙatar lamba 9 a cikin wannan lissafi na ƙungiyar ta Arsenal a wannan kasuwa, kuma yana buƙatar ɗan wasan gefe musamman wanda zai tallafa Bukayo Saka, saboda a can gefen akwai Leandro Trossard tare da Gabriel Martinelli, to wannan da sauƙi. Yana buƙatar wanda zai tallafa Bukayo Saka domin ganin cewa ko da Bukayo Saka ya samu rauni ko yana son hutu, ana da ɗan wasa guda ɗaya tilo wanda zai iya mai gurbin sa. Ba a bayyana sunan kowane ɗan wasa guda ɗaya da Mikel Arteta yake buƙata a wannan minti dangane da waɗannan gurabe ba, sai sunan ɗan wasa Benjamin Sesko, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, kamar da bayanai suka tabbatar. Shugaban magoya bayan Arsenal baya san sa, ya ce shi baya san irin wannan ɗan wasa, ya fi son ɗan wasa mai ƙarfi wanda zai shiga ai fafutuka da shi ya samu nasarar zura ƙwallo. To Benjamin Sesko ba haka yake ba, amma shi ma dogo ne kamar Kai Havertz. Na san kana ɗaya daga cikin mutane wanda suka gamsu da rawar da Kai Havertz ya taka a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a kakan wasan da aka karkare. To shi ma yana da wannan tsayi kuma zai baka wannan dama musamman idan ana haɗa ƙwallo a iska zai dasa ta a raga. Dan yanzu kan darajarsa ƙara tashi take a sansanin ƙungiyar ta RB Leipzig saboda rawar da ya taka a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewar dai ɗan wasa Benjamin Sesko farashinsa ya kai fam miliyan 55 yanzu, yayin da ƙungiyar ta Arsenal take yunkuri na ganin cewar ta ci fulo shi a daidai wannan gabar. Rahotanni sun bayyana cewar Arteta yana buƙatar 'yan wasa aƙalla mutum 20 masu lafiya a shirin da suke na tunkarar kakar wasa mai zuwa. To a wannan mutum 20 ɗin yana buƙatar matasan 'yan wasa su fi yawa a ciki kamar yadda muke gani a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal. Cefanen wannan kasuwa ma da yake zuwa, matasan 'yan wasan Arteta yake buƙata a cefano masa saboda ya inganta tawaga, ya san kuma ina ne akalar ƙungiyar a daidai wannan lokaci da ƙungiyar take shirin tunkarar kakar wasan da za ta yi fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila idan har ka dubi waɗannan bayanai a daidai wannan gabar. Kazalika ba a nan matakin Arsenal ya tsaya ba, dan suna lissafin a daidai lokacin da suke nazarin shigo da wasu, suna nazarin fitar da wasu. Dan an bayyana cewar dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ko in ce jerin 'yan wasan ta da dama musamman waɗanda suka tashi a cikin gida, kama daga ɗan wasa Emile Smith Rowe, Reiss Nelson kamar da bayanai suka tabbatar, Eddie Nketiah duka na cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, da Albert Sambi Lokonga da suka cefano, ga kuma ɗan wasa Jacob Kiwior da Kieran Tierney da Alexander Zinchenko, duka Arsenal a wannan minti tana nazarin cefanar da duka waɗannan 'yan wasa idan ka duba lissafin yadda yake, har da Gabriel Jesus a cikin lissafin wanda take yunkurin cefanarwa. A wani mataki masu rahotannin sun bayyana sunan ɗan wasa Thomas Partey a cewar bayanai da suka tabbatar. Amma matasan 'yan wasa waɗanda aka fafe su daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal su ne ake yunkuri na ganin an cefanar da su saboda za su fi kawo kuɗi. Idan ka dubi idan kai la'akari da irin bayanai da suke fitowa na maganar 'yan wasa da suka tashi a cikin ƙungiya, an fi samun kuɗi a kansu idan aka cefanar. In ka cefanar da ɗan wasan da kai kare ne shi ka tashe shi, duka kuɗin da ka cefanar da shi aljihunka zai dawo. Za ka iya mai da wannan kuɗi kasuwa ka sayi da shi, ka kashe wannan kuɗi gaba ɗaya ka samu ɗan wasan da kake buƙata ka kashe cikin ƙungiya. To shi yasa ake tunanin cewar Reiss Nelson, Eddie Nketiah da Emile Smith Rowe Arsenal za ta fi mai da hankali tukuru wajen ganin ta cefanar da su. Amma duk da haka tana nazarin cefanar da wato Alexander Zinchenko, Kieran Tierney da ma Gabriel Jesus na cikin ƙungiyar ta Arsenal kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, duka dan ta buɗe ƙofa wa sabbin 'yan wasa da take nazarin kawowa domin ganin cewar ta inganta tawaga, ta shirya tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, saboda goga kafaɗa da Manchester City ba wai a karawa gida da waje da ƙungiyar ba ne kaɗai, har da sauran wasanni da zaka murza daban-daban a gasar ta Premier. Idan ba haka ba zaka sha mamaki kamar yadda Arsenal ta yi kuskuren mintin ƙarshe kuma ƙungiyar ta sha mamaki a ƙarshen kakar wasa. Idan ka dubi bayanin yadda yake a daidai wannan lokaci, tabbas da alama shirin Arsenal ya fara ɗaukar City a daidai wannan gabar. Akwai wanda ya zo same ni yana min korafi wai bana ba Arsenal lokaci, bana kaza, ina nuna adawa saboda an ba da wasu kyaututtuka a ƙasar Dubai. Saboda Allah, Dubai ɗin da ba a nahiyar Turai take ba shine kuke ɗaga hankali akai. Kyaututtuka idan ba bikin kyautar Ballon d'Or ba, ba bikin hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ba, ka manta da shi. Sai dai in maganar league ne na cikin gida, to wannan ma yana da tasiri sosai. Amma wani biki da za a Dubai, mai ake a Dubai? Ana buga wani ƙwallon kirki ne a Dubai? Da Allah ku rabu da su. Babu da lokacin da za mu tsaya muna wani duba akan bayanin da ya fito daga sansani. Ai in dai ba Ballon d'Or ko hukumar ƙwallon kafa ta duniya bikin ta na shekara-shekara ba, ko.
Ko kuma biki da ya shafi maganar gasar La Liga ko gasar Premier ta ƙasar Ingila, to duk kamar ta da shi. Shiririta ne kawai, ba su da wani tasiri na azo a gani idan kai la'akari da mahimmancin waɗannan manyan gasanni ko kuma bikin gasar cin kofin zakaru, ita ma tana ba da kyaututtukan ta. To in dai ba wayannan ba, kamar tare da zancen kawai a daidai wannan gabar. Mun ba Arsenal lokaci yadda ya kamata, mun kama maka bayanai dangane da shirin su a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Idan ka duba bayanin yadda yake. Nuruddin daga jihar Taraba, bayani ne kana Arsenal ɗin ne ko ka tsallake ka je ka cin gasar cin kofin zakaru ne a Real Madrid? Za mu je Madrid ɗin ba a daidai wannan lokaci, amma kafin sannan mu makale a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. A City akwai bayanai ƙwarai da gaske, amma bayanan sun fi mai da hankali ne sosai kan makomar mai horaswa Pep Guardiola. Rahotanni sun bayyana cewa City za ta kalubalanci mai horaswa Pep Guardiola a watan Disamba bayan bikin Kirsimeti na cewar ya bata ba'asi dangane da makomarsa. Tana so ta sani za ta mai da hankali a kasuwar 'yan wasa ne ko ce kasuwar masu horaswa ne ta nazarin kawo wani sabon mai horaswa, ko tana da tabbacin cewar Pep Guardiola zai zauna kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. In ga muku gaskiya, wallahi daɗi nake ji. Wallahi tallahi daɗi nake, saboda na riga na faɗa dama kakan wasa mai zuwa ma ina Arsenal. Yawwa, za mu je mu dage tukuru mu hana Pep cin wannan kofin a shekararsa na ƙarshe. Dan gaskiya ɗaga hankalin mutane a ƙasar Ingila, ya ɓata musu ruwa ko shakka babu. Lokaci ya da shi ma zai ƙara gaba, wasu ma su zo su ci zamanin su. Yau kuma wasu nan ba kowa ba ne illa Arsenal. Za mu ci zamanin mu daga tsaran Pep ya tafi shikenan, dama shine matsalar mu yanzu. Jurgen Klopp ya ɗauki jakarsa ya gudu tunda ya gane ƙarshen sa ya zo, tunda Arteta ya fito. Ga Pep nan yanzu shi ma an bayyana cewa gaskiya zai wuya ya tsallake kakan wasan shekara ta 2025 a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan rahotannin ba ma'anan suka tsaya ba, sun bayyana cewa wannan aiki na Manchester City shine zai kasance aikin ƙungiya ta wato nahiyar Turai da zai yi na ƙarshe. Dan ana tunanin watakila yana iya mai da hankalinsa ne yanzu kan horar da ƙungiyoyin ƙasashe, kamar da rahotanni suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ya tafi kawai, dama na daɗe na faɗa, ya je kawai don Allah, mun gode, wallahi yayi ƙoƙari. Lashe gasar ajin Premier guda shida a cikin shekara 7 ba ƙaramin abu ba ne. Ka yi lashe guda huɗu cikin shekaru 4, abin da ba taɓa yi ba. To sai me kake so? Ka kafa duk wani tarihi da ya kamata a ce ka rushe shi, ka rushe shi a gasar ajin Premier. Abin da ƙungiyar ka bata taɓa yi ba kawai shine ta zara wannan ƙwallo tara a wasa guda. Shine kawai bata taɓa yi ba, shine kaɗai tarihin da Manchester United take da shi akan ku yanzu. Amma wani maganar lashe gasar ajin Premier, ko da ke sun fi ku ci a tarihi baki ɗaya. Amma maganar wani a lashe a jere a duk kun riga kun mamaye ko ina. Ya gama nasa abin ma yanzu sai fara bashi haushi, gwanda kawai ya tafi abinsa, a kawo wani shi ma ya zo ci zamanin sa, idan ya gagara a kore shi a kawo wani, har kuma ku sha wuya kamar yadda irin su Manchester United ɗin nan suka sha da Arsenal duka ne. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan minti da mai horar da ita wato Pep Guardiola yake shirin adabo da ƙungiyar. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ma dai a daidai wannan lokaci akwai bayanai ko shakka babu. In dai har kana fama da wata matsala ne ta wato rashin lafiya, ka je wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine ka gaya musu ga damuwarka. In Allah ya daban kwananka ya zo da wannan cuta, in Allah ya da sai dai kuma ka tara a wani lokaci in dai ka kai amfani da magunguna daga shagon ana ruwa Herbal Medicine. Saboda tabbas sauƙi zai samu, sauƙi ne kuma ba na wasa ba, sauƙi ne mai nagarta tare da inganci ko shakka babu. A shagon ana ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na musamman, maganin mi'aniyu wanda ke ka sauƙi zuriya wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai a shagon ana ruwa Herbal Medicine idan ka mallaki wannan magani na Salami Aliyu, in Allah da sauƙi ya zo maka ko shakka babu. Ba za ka yi nadama ba, sai dai ka zo kai godiya saboda rawar da wannan magani zai taka ma. A shagon ana ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba da ake son maza su amfani da shi. In dai kai namiji ne kai amfani da wannan magani, in Allah ya dafa magana ya riga da ya kare, sauƙi ya samu ko shakka babu. Saboda za ka yi ban kwana da duk wani abu da ke maganar matsalar ƙarfin gaba, za ka samu sauƙi daga shi insha Allah. Idan har ka mallaki wannan magani kai amfani da shi da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na hawan jini. In dai hawan jini ne matsalan, kana fama da hawan jini, gwagwarmaya na yau daban na gobe daban, ka je shagon ana ruwa Herbal Medicine ka ce musu fa tabbas hawan jini ne matsalan ka, a baka wannan magani shikenan an tashi a wasan. Ga maganin cutar kansa wanda ake gwagwarmayar samu asibitoci a shagon ana ruwa Herbal Medicine. In dai kai amfani da wannan magani kan fa shikenan maganin cutar kansa ka riga ka yi ban kwana da ita, ta riga ta ƙare.
Ga matsalan cutar koda wanda in kana da ita a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ga maganin sa mai inganci da ka iya baka sauƙi zirya dangane da matsalan cutar wato koda a daidai wannan lokaci. Kana shan wannan magani maganan koda ta ƙare. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. In dai ulcer ne damuwanka, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu fa tabbas matsalar ka ulcer ce. In aka baka wannan magani na cutar ulcer da idan Allah shikenan magana ya riga da ya ƙare, ka yi ban kwana da wannan cuta na ulcer da idan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya samun waɗannan magunguna masu nagarta tare da tasiri da kuma amfani ko shakka babu. Ka lalabe su akan 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi guda biyu wanda za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine wajen ganin cewa ka gaya musu ga damuwarka. In Allah ya magana ya riga da ya ƙare, in dai wani matsala ce ta rashin lafiya ka riga ka yi ban kwana da ita cikin kwanciyar hankali, za ka samu sauƙi zaryan da yardan Allah idan har ka dubi wannan lissafi daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai kafin mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ƙasar Saudi Arabia. Cristiano Ronaldo da ƙungiyarsa ta Al Hilal suna shirin tunkarar wasan ƙarshe na Kings Cup a ranar Juma'a, wanda za a buga wannan wasa ne a can ƙasar Saudi Arabia na ganin cewa an karkare kakar wasa ta bana baki ɗaya a yankin ƙasar Saudi Arabia. Za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal wanda ta kasance ƙungiyar da ta shaƙe ƙungiyar ta Al Nassr wuya a daidai wannan lokaci. Na riga na yi baki akan wannan kofin tuntuni, na ga ba za mu cinye shi, kuma ku tsaya ku gani. A farkon kakan wasa akwai kofin da muka doke su muka ci wannan Al Hilal ɗin, to yanzu ma za mu rufe kakan wasan kirif da doke su shikenan. Mu ci kofi ya zama da cewa hayaniyar da suka yi a baya duk aikin banza ne, an zo wasan ƙarshe mafi muhimmanci mun taka wuyansu. Za ku ce na gaya muku. Kazalika ita ma Inter Miami duka ta sha a karawar da ta yi a wasan da ta murza. Lionel Messi ya zira ƙwallo ɗaya tilo a wannan wasa, amma hakan bai tallafa wa ƙungiyarsa ta Inter Miami ta je ko ina ba. Taɓa ƙasa suka yi suka sha kashi a wannan karawar da suka yi a daidai wannan gabar. Rawan da suka taka farkon kakan wasa ta bana kan ko dai tashin kumfa kawai suka kumfan omo fu in iska bi shikenan sun mutu sun mutu, ko dai ƙarshen su ya zo ne yanzu kan. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ta Inter Miami a daidai wannan gabar. Mu dangana birnin Madrid, kuma a daidai wannan lokaci zan baka tabbacin cewa tawagar 'yan wasan Real Madrid sun riga sun sauka a birnin London a daidai wannan lokaci domin tunkarar wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a gasar cin kofin zakaru. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar baki ɗaya gaba ɗayansu har da David Alaba da Aurelien Tchouameni da suke jinyar raunuka duka har ma da Lunin sun bi sassanin ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya suka dangana ilahirin tawagar 'yan wasa da mai horaswa Carlo Ancelotti sun dangana birnin Madrid domin ko sun dangana birnin London domin murza wannan wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru. Mun ga hotunan 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya sun mamaye ko ina a shafukan sada zumunta na isan su wannan birni na London, kuma mun ga hotuna gabaki ɗaya na tawagar 'yan wasan har da Lunin kamar da na faɗa da David Alaba da kuma Aurelien Tchouameni, dukkansu sun shiga cikin wannan tawaga a daidai wannan lokaci domin tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wajen ganin cewar ta girgiza wannan kofi na gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Tawaga sun riga sun isa, har an kai su sansanin da za su zauna na wato hotel inda za su ɗan shakata kafin su yi atisaye a ranar Juma'a domin tunkarar wannan wasan ƙarshe a ranar Asabar kamar da bayanan suka tabbatar. A daidai wannan lokacin rahotannin sun bayyana cewa ya tabbata Nacho Fernandez shine zai kasance tare da Antonio Rudiger wajen murza leda a ɓangaren tsaron baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Abin da ya kamata kenan, duk wanda ya fara aiki ya karasa abinsa. Shi kuma Lunin wannan rashin lafiya da yake fama da shi ya taka masa birki matuƙa. Saboda bayanan sun tabbatar da cewa gaskiya zai yi wuya ya kama wannan wasa da Real Madrid za ta murza da ƙungiyar ta Borussia Dortmund. Mai tsaron raga Thibaut Courtois shine ake ganin lokacin sa yayi zai karkare aiki da mai tsaron raga Lunin ya fara wajen ganin cewar ya kare bajin da ke gaban rigansa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan wasan ƙarshe da za su murza da Borussia Dortmund. Bayani kenan daga sansanin Real Madrid a shirin da suke da tunkarar wannan wasa. Ku bari sai ranar Juma'a na ga muku, nan ne za mu warware bayani dangane da wannan wasa insha Allah. Har shugaban magoya baya Buhari Lawan sai dai mai alƙawari. Na ce masa ya kasa kunni kawai ranar Juma'a. Murya na tun da yanzu yana buɗe a hankali hankalin Allah ya zuwa Juma'a. Shikenan komai ya warware. Zan fito in yi bayani cikin kwanciyar hankali saboda dole mu ba wannan wasa muhimmanci, saboda babban wasa ne kuma wasan ƙarshe ne da zai sa a rufe labule ga baki ɗaya wannan kakar. Dole mai sharhi na musamman dangane da shi a daidai wannan lokaci. Za mu dubi wannan wasa in Allah ya da kuma mu warware maka zare da aba dangane da shi idan ka dubi lissafin yadda yake.
Har yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu raba kafa. Borussia Dortmund, na ga shugabanta Joachim Watzke yana bayani dangane da wannan wasa. Ya bayyana cewa suna jin daɗi kuma suna jin daɗin dukkan wani bayani da yake fito a daidai wannan lokaci da ke ba wa Real Madrid rinjaye a wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Amma ya ba da misali na cewar a duba abin da ya faru a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta da Bayer Leverkusen, inda ya ce a wannan wasa idan har za a buga shi sau 10, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen za ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atalanta sau 8 daga cikin waɗannan wasanni 10. Amma ƙungiyar ta Atalanta suka jajirce suka buga wasa kamar wasan su na ƙarshe ne a duniya domin ganin cewa sun girgiza wannan kofi kuma suka girgiza shi. Ya ce ƙungiyarsa ba za ta yi wasa ba, za ta jajirce wajen ganin cewa ta taka leda yadda ya dace saboda su tsira da wannan kofi su kuma shammaci duniya tare da girgiza wannan kofi. Idan kai la'akari da waɗannan bayanai da suke fitowa daga bakin wato shugaban ƙungiyar ta Borussia Dortmund Joachim Watzke a daidai wannan lokaci. Kazalika shi ma ɗan wasa Julian Brandt da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ɗin ya bayyana cewa idan har suka tsaya suka yi aikin su yadda ya dace, to fa su ne za su iya takawa Real Madrid birki su kuma sace wannan kofi tare da girgiza shi kamar yadda ya bayyana. Duka mu ajiye bayanan su mu ci gaba da tara su, dan muna da asusun bayanan yanzu. Mun ji bayanai daga bakin mai horaswa wato Edin Terzic a kwanakin baya bayan nan, gashi yanzu Joachim Watzke ya yi nasa, ga Julian Brandt ya yi nasa. Duk za mu warware waɗannan bayanan Allah ya da a daren da za a murza wannan wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ƙungiyar ta Borussia Dortmund. Allah ya kai mu ranar Juma'a. Real Madrid na ci gaba da shirye-shirye domin tunkarar wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, a yayin da a gefe guda tana mai da hankalinta kuma kan yunkuri da take yi na gabatar da ɗan wasa Kylian Mbappe. Bayanai sun tabbatar da cewa zai yi wuya idan mako da zamu shiga bayan wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ba shine makon da ƙungiyar za ta gabatar da wannan ɗan wasa ba, saboda an bayyana cewa a lokacin da aka yi wani biki na musamman a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid filin wasa na Santiago Bernabeu, a nan fa bayan karkare shi an riga an shiga shirin gabatar da ɗan wasa Kylian Mbappe. Wasu rahotanni sun bayyana cewa ko ranar 2 ga watan wato Yuni ko 3 ga wata ko 4 ga wata zuwa 5 ga wata, a nan ne za a gabatar da Kylian Mbappe a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Nan ne gaba ɗaya hankalin ƙungiyar ta Real Madrid karkata na ganin cewar tashin maci duniya ta gabatar da wannan sabon mashahurin ɗan wasa nata a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shirin da suke na gabatar da wannan sabon mashahurin ɗan wasa nata wa duniyar ƙwallon kafa. Mbappe kamar riga mun gama bayani akan sa yanzu ai. Kawai dai wasu bayanan ma maimaita su muke, kawai jira muke a gabatar da shi shike, saboda na san su Shafi'u da su sarkin yaƙi suna nan, sarkin yaƙi da mataimakinsa suna nan suna dakon wannan bayani duka, musamman ma shi Shafi'u wanda ya dage sosai kan lamarin Kylian Mbappe. Abin ya riga da ya zo ƙarshen, suka kwantar da hankalinka duk da ka ɓata kwana biyu, amma abin da zan gaya ma shine magana ya riga da ya kare kawai. Ni kai ina Ibrahim Dawakin dakata ne, shi ma ya ɓata kwana biyu, na san shi ma ɗan zafin kai ne, idan aiki ya masa yawa sai an neme shi a rasa. To Allah ya sa dai lafiya. Sardaunar Real Madrid ma ya tafi, Allah kaɗai san ina yake yanzu shi ma. Daga ya ce mana ibtila'i ya zo shikenan sai mu neme shi barasa. Allah ya sa kai ma lafiya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mu shiga Barcelona. In ga baka gaskiya ko ni da na kwaso bayanai daga Barcelona tsoron faɗan su ma nake ji, saboda a rada abin da yawa da yake faruwa. Matsalar koran mai horoswa kenan, idan ka kori mai horoswa sai allura ta toni garma an gaya maka. Kuma a kusan abin da yake faruwa yanzu kenan a sansanin ƙungiyar. Hansi Flick ya zama sabon mai horoswa, tabbas ya zama. Mun ji bayanai da suka fito na cewa Xavi ya ma haƙura da kuɗaɗensa. Ya ce a dai biya ma'aikatan da suka aiki tare da shi a cikin ƙungiyar shine damuwarsa. Shi kuma wannan euro miliyan 2.5 da ya biya wa Allah wato Assad ya tsallake ƙungiyar dangana Barcelona da shine kaɗai abin da yake buƙata. Bayan wannan kuɗi ya yafa sauran gaba ɗaya. To ba a nan rikicin yake ba. Hansi Flick ya zama mai horaswa, ya zo an gabatar da shi, an gama surutun da za a yi, ya yi nasa jawabe-jawaben, ya koma ƙasarsa ta Jamus domin ya huta kafin ya dawo ya ɗauki aiki a cikin sansanin Barcelona. Amma labarin da baka sani ba shine Barcelona ba ta da gurbin da za ta iya rajista wa mai horaswa Hansi Flick a cikin littattafanta. Ba ta da gurbin da za ta iya rajista wa Gavi, ba ta da gurbin rajista wa Alejandro Balde, babu gurbin rajista wa Inigo Martinez da Victor Roque. Shine bayanin da suke fitowa yanzu daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Sai ta aiki tukuru kafin ta buɗe wannan ƙofa, saboda shi ma ɗan wasa Sergio Roberto an ma riga an ga masa babu tabbacin cewa zai sabunta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar, saboda ana lissafin cewar idan har abubuwan suka ƙi yiwuwa to shi ma za a sallame shi ne kawai a ce masa ya tafi a san yadda za a yi da sauran waɗanda suke cikin ƙungiyar.
Kaji inda matsalar ke, shi yasa duk wannan abubuwan ake gudun cewa kada ku kuskura ku yi, amma kun ce ba haka ba. Kaga yanzu matsaloli suna fitowa ne yau daban na gobe daban. Gashi shi ma mai horoswan karan kansa ba amma iya yi masa rajista ba, balle ai maganar sabbin 'yan wasa da zai ci faɗo. Saboda fa bayanin da baka sani ba ma shine shi ma Guido Rodriguez da ƙungiyar ta Barcelona yanzu ta gama kulle yarjejeniya da shi, an bayyana cewa yarjejeniya an saka mata lokaci. Yarjejeniyar kontragin wannan yarjejeniya da kulla zai kare ne a ranar 31 ga watan Mayu. Idan har bai rantaba na kan kontragi a hukumance ba, saboda shi yana cikin hanzari ne na ganin ya tabbatar da sabuwar ƙungiyar sa wa duniyar ƙwallon kafa. To an bayyana cewa idan har Barcelona bata samu fita ba cikin kwana guda, yana iya sauya shawara. Ƙungiyarsa ta Real Betis ta riga ta shirya abubuwa ta saito kansu, dan ana lissafin ita yanzu ƙofar ta abu da take na ganin cewa ta masa rijista a matsayin sabon dan wasanta. To Barcelona ba ta da wannan dama a daidai wannan lokaci na yin rajista wa Guido Rodriguez, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar. Gashi kuma ɗan wasan yana cikin hanzari na ganin cewa ya tsallake ya kuma dangana sabuwar ƙungiyarsa a daidai wannan gabar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Barcelona tana buƙatar ɗan wasan da zai dinga buga mata gurbin lamba 6. An bayyana sunan ɗan wasa wato Joshua Kimmich, kamar yadda kwanakin baya suka tabbatar. Ga sunan ɗan wasa da ya fito a daidai wannan lokaci shi ma, wanda aka bayyana cewa idan hakan bai yi ba, to Ilkay Gundogan ne za a tilasta mata ya ci gaba da buga wannan gurbi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Duka saboda matsalar rashin kuɗi ne. Tayin hanci tayin Barcelona ya shiga hannun wato ɗan wasa Joshua Kimmich, amma matsalar shine wannan tayi yana hannunsa, ko da ya amince da shi idan ya zo Barcelona, matsalar shine shin ta ya za a yi masa rajista? Duka a nan zancen ya kwana a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Aiki da ya rage ga shi Joan Laporta, wanda shi ya yanke hukunci na ganin cewa ya sallami mai horaswa a daidai wannan lokaci wato Xavi Hernandez, saboda an bayyana cewa a baya shi shugaban ƙungiyar ta Barcelona wato Joan Laporta a shirye yake na ganin cewa ya ɗaga wa Xavi Hernandez kafa ya ci gaba da horas da 'yan wasan ƙungiyar, amma kalubalen da ya fuskanta, musamman sowa da magoya baya suka yi ta masa a filin wasa, musamman bayanai da suka fito na rashin nasara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yi a karawa da Girona, wannan 4-2 da suka musu a filin wasan su, da kuma bayanai da shi mai horaswa Xavi Hernandez yayi kafin tunkaran wato karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria, shine abin da ya tilasta wa mai horaswa ko in ci shugaban ƙungiyar Joan Laporta yanke hukuncin sallaman Xavi Hernandez. Gashi yanzu ka sallame shi, amma tashin hankali daban-daban suna fitowa daga cikin ƙungiyar. Dama shine matsala, ba sallaman ba, abin da zai biyo bayan sallaman shine damuwa. Yanzu shi ma karan kansa sabon mai horaswan ba shi da rajista, su ɗan wasa ba su da rajista wasu daga cikin su. A hakan ba kai maganan bukatun da shi Hansi Flick zai zo da shi na cewa yana bukatun a kawo wani a kawo wani a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona ba. Duk ba kai wannan nazari ba ka yanke hukuncin sallama. Magoya baya daman su na zaman ka shugaba karo na biyu a cikin sansanin Barcelona yana hannunsu, sai ka musu biyayya, ka musu abin da suke so kafin su sake zaɓen ka. Idan baka yi ba kuma baka da tabbacin cewa za su zaɓe ka. Sai yasa tabbas dole ne shugaban ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci Joan Laporta ya fuskanci ƙalubale na musamman a zaɓe da za a yi a shekara ta 2025 a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, saboda ƙarar a fili na nan magoya bayan ƙungiyar suna da goyon baya na musamman ga Xavi Hernandez. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ne, suna ganin darajarsa, amma duk da haka aka ci zarafinsa aka sallame shi. Gashi ba iya sallamansa na kuɗaɗe da yake bi bashi ba, balle ai maganar mutanensa. Sabon mai horaswan ya zo, ba a yi maganar albashinsa ba, ana maganar rajistarsa ya gagara. Abin da ya gashi ga inda yake. Na san dole su cefanar da wasu daga cikin manyan 'yan wasa saboda su buɗe wannan ƙofa na rajista waɗannan mutane baki ɗaya. Amma baka da tabbas ɗin cewa dukansu za a iya wa rajista, wataƙila wasu daga cikinsu ma sai an cefanar da su kafin a samu ƙofar da za a yi wa rajista mutane a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Lamarin da ba a cewa komai a daidai wannan gabar, duba da irin wannan gwagwarmaya da ƙungiyar take ciki a daidai wannan lokaci, tabbas abu ne na takaici tare da nuna rashin jin daɗi dangane da abubuwa da suke faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma mun riga mun hango, mun gaya muku cewa akwai damuwa, kuka ce ba haka ba. Allah ya kyauta. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Bayanai da suke fitowa daga Liverpool sun tabbatar da cewa sabon mai horaswa Arne Slot a shirye yake na ganin cewar ya ba wa ɗan wasa Conor Bradley kyautar rawar da ya taka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ƙarshen kakar wasan da ta gabata. Sabon contract ake shirin bashi, duba da cewa yana karɓan fan 10,000 ƙarshen kowane mako ne yanzu, amma ana ƙoƙari na ganin cewar Arne Slot ya ƙara masa wannan albashi saboda ya bashi sabon ƙwarin gwiwa da zai ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a shirin da suke na tunkarar sabuwar kakan wasa.
Arne Slot an bayyana cewa tabbas wannan abu ya kasance abin da ya mai da hankali tukuru akai a daidai wannan gabar na ganin cewar ya inganta togarsa kamar yadda suke yunkurin inganta kontragin shi ma ɗan wasa Ibrahima Konate a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool din a daidai wannan lokaci. Duk da cewa ana hasashe dangane da cewa PSG tana kallon wannan ɗan wasa, amma Liverpool yanzu ta fara yunkuri na ganin cewa ta sabunta kontragin Ibrahima Konate domin ya kasance ɗan wasan da cikin kwanciyar hankali, babu wani tsoro, babu gudu ba ja da baya. Kazalika shi ko Alisson Becker an bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool tana kallon lamarinsa, saboda akwai bayanai da suka fito a watannin baya-baya da ke nuna cewa ƙungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia sun bayyana sha'awar su karar a fili na cewa suna buƙatar mai tsaron raga Alisson Becker, amma an bayyana cewa Alisson Becker ba shi da shirin barin Liverpool kuma a shirye yake na ganin cewa ya ci gaba da zama a ƙungiyar, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cewar waɗannan rahotanni da ke fitowa. Kare ji bayanai. Albashin Muhammad Salah a kowane mako yana karɓar ne fam miliyan 1 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ina gana taɓa maganar nan, amma suna cin kuɗin su. In gaya maka kuma matsalar ma duka haraji ne ban gaba. Harajin nan da kake gani shine babban matsala, dan akwai bayanin da na karanta da ke nuna cewar wai Harry Kane a cikin alshi faɗan ƙasa ne ma a ƙasar Ingila yana karɓar fan 200,000 a ƙarshen kowane mako lokacin da yake ƙasar Ingila. To a wannan 200,000 idan ka lissafa a shekara yana karɓar fan miliyan 10. A haraji da ake cirewa na fan miliyan 10 nan a gida yana tafiya da a ƙarshen kakan wasa yana tafiya gida ne da fan miliyan 5 kacal. Kaga kusan yana aiki wa mutane, yana wani aiki ne wasu, yana aiki wa kansa. Dan in ka gama aikin raba aiki gida biyu, ka yi aikin fan miliyan 10.4, ka tafi gida da fan miliyan 5. Haka ai wannan kun raba ne 50-50 kuka raba, 50-50 a turance. Kwarai ku da gaske Allah zai kyauta. Ba mu sani ba Muhammad Salah ɗin shi ma lamarin sa yake a sansanin ƙungiyar ta wato Liverpool ɗin a daidai wannan gabar, duk da cewar Muhammad Salah a cikin wannan kuɗaɗe nasa akwai kuɗaɗen garaɓasa wanda na san cewar ba duka kuɗaɗen ba ne kamata a ce ana ware irin waɗannan maƙudan haraji ana cirewa daga cikin kuɗaɗe da mutane suke samu a yankin ƙasar Ingila. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mu dangana Chelsea. An bayyana cewa ɗan wasa Wesley Fofana na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yanzu kam ana shirin samun sa a shirye domin tunkarar wasannin share fage na tunkarar kakar wasa mai zuwa. Wesley Fofana tun komawarsa Chelsea gwagwarmaya kawai ke da raunuka na gaba. To yanzu rahotannin sun bayyana cewa ya fara guje-guje ba tare da ƙwallo ba, kuma ana tunanin daga yanzu a dawo kakar wasa zai zama da cewa ya shirya tsaf domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da wasannin da za ta murza, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a kakar wasa mai zuwa. Chelsea an bayyana cewa a wannan minti ba da shiri ko na minti guda na ganin ta shiga zawarcin ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ba ta da wannan shiri, hankalinta baya kan Victor Osimhen na ƙungiyar ta Napoli da Super Eagles ta Najeriya. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Rahotanni daga majiya mai tushe sun bayyana cewa ana dakon ba'asi daga bakin mahukunta a sansanin Manchester United kan makomar Erik ten Hag daga Alhamis zuwa Juma'a. A cewar rahotanni da suka fito, Alhamis kan ta riga da ta kare mu samu wannan bayanai ba sai ranar Juma'a. Dan an bayyana cewar ƙarshen wannan mako shine inda ake sa ran cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United idan bata ba da bayani ba ma a hukumance, za su samu manema labarai majiyoyi masu tushe su ba su bayani a hukumance na cewar ga abin da suka yi kan makomar Erik ten Hag a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Shine shirin da suke da shi a daidai wannan lokaci kan makomar wannan mai horaswa a wannan minti da ake. Erik ten Hag mai horaswa ne wanda ƙungiyar take duba na tsanaki kan lamarinsa a daidai wannan gabar idan baka manta ba. Dan sun shafe duka wannan mako suna wannan aiki ne. Dan an bayyana cewar ƙungiyar a shirye suke mahukunta na ganin cewar ba su yadda gasar cin kofin FA ya rufe musu ido ba su yi hukuncin da ya dace da kan wannan lamari ba. Kuma sun yi yadda al'amarin da ya faru cikin kakar wasa ya toshe musu ido kan nagartar Erik ten Hag da kuma nagartar tawagarsa. Mun ji bayanai daga bakin shugabannin ƙungiyar ta Manchester United dangane da wannan lamari, mun ji bayanai daga bakin shugabannin magoya bayan ƙungiyar ma, dan sun bayyana a ƙararrar fili cewa suna buƙatar Ten Hag ya zauna a masa uzuri domin ya ci gaba da jarragamar ƙungiyar, sun lissafa irin gwagwarmaya da ya fuskanta, wanda wannan bayani kusan shine ke fitowa su ba daga bakin mahukunta a sansanin Manchester United. Raunukan 'yan wasa, gwagwarmaya na 'yan wasa da kuma ƙalubalen da suka fuskanta a cikin kakan wasa baki ɗaya duka kusan shine bayanin da ke fitowa. Dan manya zuwa same ni yana min magana wai bai ji na kawo wannan bayani ba. Nace masa ni gaskiya ban ga wata majiya mai tushe ta kara rahoton ba, amma na ga wannan wasiƙa da magoya baya suka turawa Wato mahukunta a cikin sansanin Manchester United. Dan ana maganar wa akwai dokoki 25 da Sir Jim Ratcliffe ya kafa a cikin sansanin Manchester United. Ni dai ban ga wata majiya mai tushe ta ka bayanin ba, shi yasa ni ma ban ɗauka ba. Kwarai ko da gaske, dan akwai majiyoyi na masu tushe wanda nake da su. In ba su ka bayani ba, gaskiya ban cika ɗauko wani bayani na shakulatin ɓangaren kawo ba. Shine kawai a daidai wannan lokaci. Amma an bayyana cewar Jean Claude Blanc shine mutumin da yake goyon bayan Erik ten Hag, dan sun shirya abin kamar ya zama da cewar kamar wani muhawara ne ake tafkawa. Abin ya kasu kashi biyu. Sir Dave Brailsford ya ɗauki ɓangaren da ba na Erik ten Hag ba, shi yana ƙoƙarin ya gamsar da mahukunta cewar ya kamata a sallame shi ne. Shi kuma Jean Claude Blanc ya ɗauki wannan ɓangare ne na ƙoƙarin gamsar da mahukunta cewa ya kamata a bar Erik ten Hag a cikin ƙungiyar ta Manchester United. To muhawarar da suke tafka kenan a daidai wannan lokaci na ganin cewa a ƙarshe an yanke hukuncin da ya dace kan Erik ten Hag, ba wai a yi zaɓen tumun dare a sallame shi kuma ba tare da wani mutumin da ya dace a kasuwa da zai mai gurbinsa ba a sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Idan ka dubi wannan yunkuri da mahukunta suke na ganin cewar sun fito da wannan ba'asi a daidai wannan gabar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. An bayyana cewar mahukuntan suna nan kuma suna dakon bayanai daga bakin wasu manyan 'yan wasa a cikin ƙungiyar ta Manchester United. An bayyana cewar za su mai da hankali sosai kan ɓangaren ba'asin da magoya baya suka baya su ma dangane da makomar mai horaswa Erik ten Hag a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. In dai har wannan abin ake yi, akwai technology a cikin lamarin, bari yi amfani da wannan kalma. Akwai technology sosai a cikin lamarin al'amarin abin da suke ƙoƙarin yankewa. Dama shi yasa amfanin samun mutane masu ilimi kenan. Na ga wani yana cewa wai dama abin da nake so kenan Erik ten Hag ya zauna, ba wai abin da nake so ba ne, ina hangen gaba ne. Bari in baka wani bayani da baka sani ba a sansanin Manchester United. Kuɗaɗe da suke da shi yanzu da za su iya kashewa a kasuwar musanyar 'yan wasa fam miliyan 50 ne zuwa 80 a cikin rahotanni. To kana da fam miliyan 50 zuwa 80, in ka sallami Ten Hag, ka sallame shi miliyan 10, kaga kuɗin ya koma daga fam miliyan 50 zuwa nawa? 70. Ka sallami mutanensa miliyan 10, ya koma fam miliyan 50 zuwa 60. Ka sabon mai horaswa, shi ma an ka sallame shi dai ɗan kuɗin da zaka bashi na cewar ya kama aiki a cikin Manchester United irin dai miliyan 10 ne shi ba. So na maka fam miliyan 50. To me kake da shi kenan? Baka da wani abu. Shi yasa abin hangen nesa ake. Kaga Barcelona tana da irin wannan mutane da za su zauna su dubi lamarin su yanke hukuncin da ya dace, duk da ba a shiga wannan tashin hankalin da ake cikin yanzu a sansanin ƙungiyar. Kwarai ko da gaske su fahimci abin ne shine abin da ake buƙata, kuma suna ƙoƙarin fahimta. In har suka yanke hukuncin da ya dace shikenan, sun riga sun yi samun ba kowa sauƙi. Yanzu sai su mai da hankali kan wane ne da wane ne ba ma buƙata mu cefanar da su, mu dan samu kuɗin shiga domin ganin cewar mun samu kuɗin da za mu kashe mu inganta tawaga, wanda shine dama abin da ya dace. Akwai bayanai da suka fito na cewar Michael Olise, kamar da ka sani kwanakin baya bayan nan akwai Jarrad Branthwaite, ana maganan fam miliyan 50 kuɗin sa, shi ma Olise ana maganan kusan fam miliyan 60. Amma akwai salon da suke so su ɗauko na wato Todibo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nice. Nice iyalin wato shi Sajim yana da hannun jari a can, gashi yana da shi a cikin Manchester United. Yarjejeniyar zai sauƙi, ko aro ne ko bashi ne, duk za a iya samu a bayar cikin kwanciyar hankali. Jiya wato dan wasa Todibo tsallake kungiyarsa idan gana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda daga baya za a biya wannan kuɗi, saboda akwai fahimta a tsakani, akwai mu'amala mai kyau a tsakani. To kaga abun zai zo cikin sauƙi wa ƙungiyar ta Manchester United kan wannan lamari. Gashi suna da Jadon Sancho a kasuwa, suna da ɗan wasa Mason Greenwood a kasuwa, duk wanda ya siye su za su so su mai da kuɗi mai kauri daga kan waɗannan 'yan wasa. Gashi yanzu an bayyana cewa Vincent Kompany yana kallon Harry Maguire daga sansanin ƙungiyar ta Manchester United, yana yunƙurin sayan sa daga United ya koma marzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Shi ma kaga wannan ci gaba ne. In suka fitar da waɗannan 'yan wasa duka suna da dama mai kyau na ganin sun ci wasu 'yan wasa da za su inganta tawaga a daidai wannan lokaci. Duk abin lissafi ne, kuma da alama mutane a Manchester United sun samu technology da za su zauna su duba abin cikin hankali domin su yanke hukuncin da ya dace kan Ten Hag da kuma tawagar 'yan wasansa a shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga lamarin Manchester United da zai kasance, ko shakka babu. A PSG an bayyana cewa tana kallon dan wasa Fofana na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco, wanda contractinsa zai karkare tare da ƙungiyar ta Monaco a ƙarshen watan Yunin da za mu kama. An bayyana cewa a cewar rahotanni dan wasa Yusuf Fofana na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco akwai tattaunawa da ya fara gudana tsakaninsa da PSG, amma matsalar shine babu wani tattaunawa mai kauri da ya nisa tsakani, amma dai ana ganin cewa a kwanakin baya bayan nan ƙungiyar za ta ƙara matsa ƙaimi na ganin cewa ta ce fano Yusuf Fofana a daidai wannan gabar. An bayyana cewa Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ya kulle yarjejeniyar albashi na gashin kai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Amma matsalar shine ta yaya za a yi su shawo kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da wato Napoli su gamsar da ita cewa ya kamata ta cefanar da wannan ɗan wasa. Kaji inda matsalar ke. Aurelio De Laurentiis ba shi da hankali, dama faɗa haka. Billahi allazi bai isa ba ku isa ku sa shi abin da bai niyya ba. Haka yanda ka san menene ba na raba ka, billahi allazi na raba ka da wannan mutumin, yanda ka san Daniel Levy a Tottenham haka yake shi ma. Sai abin da ya ga dama saboda yana da kuɗi, ba wanda ya sai tilasta masa sai abin da bai shirya ba. Allah ya kyauta. Aiki ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da su Basho a daidai wannan lokaci na ganin sun ci fano Kvaratskhelia daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Napoli. A daidai wannan lokacin ga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kowane kake faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.